Shekara 400 ko atishawa bai taɓa yi ba. Atishawa wallahi bai taɓa yi ba. Balle a ce ɗan Kano ko ya samu masu magani, bai da wannan bukatan. Allah ya lamunce masa. Amma ranar da ya ce Annabi Musa fati bihi ko fati bi ayatin in kunta min sadiqin, ka zo mun da wata aya da za ta nuna mun gaskiyanka. Shikenan kawai sai Annabi Musa fa alqa Musa asahu, Annabi Musa ya wurga sanda, fa idza hiya su'banu mubin, sai ga sanda ta koma wani kwamarcin maciji, tana ta juyawa haka, tana ta juyawa haka, tana ta juyawa. Fatihatan fa sanda ta buɗe baki, qad mala'at baina janibil qasari wabi'atun li hayyiha al-asfali fil ard. Da ta buɗe baki, shi Fir'auna ya sani tana iya haɗiye gidansa da gidan makwabtansa da duk gidan da yake wannan ƙasan. Tashin hankali. Fir'auna ya ce to lalle kan akwai magana kenan. Duk wanda yake wajen gari sai da ya hango kan wannan macijin yana yawo a sama. Fir'auna ya yi imani wannan sandan a yanzu ta kuma macija da tana iya haɗiye gidansa gaba ɗaya ba shi ba. Kafin haka Fir'auna yana zaune lafiya, bai da matsalan komi. Jim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'adu, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Insha Allahu ta'ala, a wannan rana ta Litinin, 1 ga watan Ramadan, muna cikin aya ta 85 kuma za mu tashi a wurin. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaka. Alaramman da muka saba yin wannan karatu tare da shi tafiya ta kama shi, amma dai in Allah ya da shi za mu karkare wannan wata insha Allah. Don haka akwai na'ibinsa da shi za mu ci gaba da tafiya zuwa inda Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara mana. Muna roƙo Allah ya sa mu yi a cikin nasara. Za mu tashi aya ta 85 a cikin suratu Taha. Muna roƙon Allah ya ba mu sa'a. Subhanahu wa ta'ala ya ci gaba ya ce faraja'a Musa ila qaumihi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا. قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي؟ قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا أوزارا ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها فكذلك ألقى السامري. فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار. فقال موسى فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي.
فقالوا هذا Barakallahu fik. Na'am. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba ya ce faraja'a Musa ila qaumihi gabbana asifa. Annabi Musa ya dawo wajen mutanensa a cikin fushi da kuma tsananin bakin ciki. Ƙala ya ce ya ƙaumi, ya ku mutane, alam ya idkum rabbukum wa'adan hasana, Allah bai muku alkawari mai kyau ba? Ai wa'adan sidikan annahu yu'tikum at-taurat, cewa zai ba ku littafin at-taura, Afaɗala alaikumul ahadu, shin zamanin ya tsawaita ne da Allah ya ce zai yi bai muku ba? Yaushe na rabu da ku ne? Am arattum an yahilla alaikum ghadabun min rabbikum, ko kuna son Allah ya halatta saukowan azaba ne a cikin ku, bi ibadatikumul ijil, saboda bautawan da kuka yi ma dan marki, fa akhlaftum mau'id, kuka saba ma alƙawarin da muka yi da ku, wa taraktum maji'a ba'di, kuka bar abin da muka yi da ku cewa ku jira ni in je in dawo. Qalu, sai suka faɗa da murya ɗaya, ma akhlafna mau'idaka bi malkina, haƙiƙa ba mu saba wa alƙawarin da kai ba, bi malkina, wato da wannan mulki da ka ɗora mu a kansa, ai bi ƙudratina au amarna, walakin na humilna auzaran, sai dai kasancewa mu mun ɗauki wani kaya na zunubi, min zinatil qaum, wato mun ɗauki zunubi mai nauyi, shine auzaran ai asqalan, kaya masu nauyi, min zinatil qaum, na daga ƙawan waɗannan mutane, ai hulli qaumi fir'aun, shine kayan ado na mutanen fir'aun. Isti'araha minhu banu isra'il bi illati ars fa baqiyat indahum, sun ɗauko wannan abin na waton kayan mutanen fir'auna, kuma Allah bai halatta musu su ci ganima ba. Fa qazafnaha, sai muka wurgar da ita, ai darahanaha finnar, muka wurgar da wannan kaya a cikin wuta, bi amri Samiri, da al'amarin Musa Samiri. Fa kazalika, haka nan dai, ai kama alqaina alqa Samiri, haka yadda muka wurgar shi ma Samiri ya wurgar ma ma'ahu, abin da yake tare da shi, min hulihim, na daga kayan ado da ya ɗauka, wa min at-turabi alladhi akhadahu min athari hafiri farsi Jibrila ala wajhi al-ati, haka nan kuma ya sake watsar da waton abin da ya riko na daga tako na ƙasa na dokin Jibril. Fa akhraja lahum ijlan, sai gashi ya fitar musu da wani ɗan marki, sagahu min al-hulli, wanda ya tsaga shi daga cikin kayayyakin su na ado, jasadan, sai zamo yana da jiki, lahaman wadaman, yana da jiki da kuma jini, lahu khuwar, yana ta kan boda, ai sautun yusma'u, wato murya wanda ake ji. Awin qalaba kadhalika bi sababi turabi alladhi atharahu alhayat, da wannan tako wanda dokin mala'ika Jibrilu yake takawa da shi, fi ma yudau fihi wa wada'ahu ba'da sawgihi fi famihi, bayan ya wato ya kera hoton dan marki, sai ya ɗauko tako na hoton dokin Jibrilu sai ya zuba cikin bakin wannan dan markin. Faƙalu, sai Samiri suka ce wa atba'ahu, da shi da mutanensa, haza ilahukum wa ilahu Musa fanasiya, wannan shine Ubangijinku, shine ubangijin Musa, sai Annabi Musa ya manta. A'udhu billahi. Wannan wani babban bala'i ne na jarrabawa da aka fara yi musu shi kafin a shiga cikin waton kangi na jarabce-jarabce. Allah ya kare mu daga irin wannan ibtila'i. Ita jarrabawa takan zo wa bawa waton bayan ya jefar da wani umarni na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Dalilin haka sai kaga jarrabawa tana ta zuwa. Waɗannan mutane na Annabi Musa alaihi salam, abinda ake gani an samu cin nasara. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya halakar musu da babban maƙiyinsu, babban maƙiyin Allah shine Fir'auna alaihi la'anatullah. Shine Fir'auna, Allah ya halakar musu da Fir'auna, wanda ya kamata a ce a yi murna, a yi buki saboda wannan al'amari na halakar da Fir'auna da Allah yi. Ashe laisa al'amru kazalik, ashe al'amarin ba haka yake ba. An fita daga wannan jarrabawa ƙarami, sai gashi kuma an fada cikin babban jarrabawa. Allah ya kare mu. Kar ku mance, tun kafin a shiga cikin wannan turka-turka na shi Annabi Musa alaihi salam, lokacin da Annabi Musa ya tafi wurin Fir'auna, Allah ne ya ba shi umarni ce fatiya Fir'auna.
فاتيا فرعون فقولا إنا رسولا ربك فأرسل معنا.
Inna rasula rabbil alamin. Inna rasula rabbil alamin.
فقولا إنا رسولا رب العالمين.
Barakallahu fi. Allah ya ce fa'atiya Fir'auna, ku je wa Fir'auna, faqula inna rasulu rabbil alamin, mu manzo ne na ubangijin talikai. Allah yake gaya ma Fir'auna, ma Annabi Musa haka, ku je ku gaya ma Fir'auna, faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Ku gaya mai magana mai taushi, ta iya yiwuwa ya wa'azu ko ya ji tsoron Allah.
Kaga kama ana jin tsoron Fir'auna. Allah ne yake magana ma Annabi Musa ya je wajen Fir'auna, amma sai ana maganan da ladabi. Faqula lahu qawlan layyinan, ku gaya mai magana mai taushi, la'allahu ya ta iya yiwuwa ya saurare ku. To ka ko bai saurare su ba matsala ce? Ai ba matsala ba ce. Amma Allah yana so ya nuna mana usulud da'awa. Ana so a nuna mana yadda ake kira ga abi Allah, ba irin yadda mu muke ɗaukar rayuwa ba. A ce ga wani malami mai zafi, to wannan zafin nasa wata ran sai garwashinsa ya sanyi ƙwarai da gaske. Don haka ba a yin da'awa da zafin kai, ana son a yi da'awa ne a cikin waton siga mai kyau. Ubangiji ya tura waɗannan bayin Allah su tafi wajen Fir'auna su kira shi ya zo ya bi Allah. Wato abin da yasa ina son mu ɗauko kisan Samiri ne daga ƙasa. To kafin kisan Samirin sai mu faɗi ni'imomin da shi Allah ya yi wa Bani Isra'ila suka kafirce ma wannan ni'ima. Don wannan ni'iman bai kamata a ce Annabi Musa ya samo musu abin da zai halakar da Fir'auna kuma a ƙarshe su bar Annabi Musa su kama bauta ma ɗan marki ba. Wallahi bai kamata ba. Lokacin da Annabi Musa da Annabi Harun suka tafi wajen Fir'auna, suka samu shiga wajensa gaba da gaba, bayan sun sallama masa sun samu haɗuwa da shi, wanda kafin a haɗun an ɗauki tsawon lokaci ana ɗauki ba daɗi. Fir'auna yana ganin su sai ya ce alam nurabbika fina walidan.
قالوا ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين.
Wa fa'alta.
وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين.
Qalu.
قال فعلتها إذا وأنا من الضالين.
Fa farartu minkum.
ففررت منكم لما خفتكم فوهب لي ربي حكما. فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين.
Barakallahu fika. Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana ga shigowar Annabi Musa da Annabi Harun zuwa ga Fir'auna, babban maƙiyin Allah. Ya ɗaga ido ya kalle su sai yake ce da su alam nurabbika fina walidan. Shin ba nan gidan ka gina batun kana ɗan jariri? Yake gaya wa Annabi Musa. Walabista fina min umrika sinin. Ka zauna shekarunka shekaransa 30 a gidan Fir'auna. Annabi Musa ya ce ba nan gidan ka gama komi ba. Shine ma'anan walabista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta minal kafirin. Ka aikata mugun aikin da ka aikata, ka san kana cikin kafirai. Annabi Musa ake ce mai kafiri, Fir'auna yake ce Annabi Musa kafiri. To faɗin Fir'auna wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta, ka aikata wani irin mugun aiki da kai. Jama'a, wani aiki ne? Eh? Kashe Baƙibɗe. Kashe Baƙibɗe. Wa dakhala al-madinata ala hini.
ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان، هذا من شيعته وهذا من عدوه، فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه. قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين.
Barakallahu fika. Allah subhanahu wata'ala sai ya ce sai Annabi Musa, Fir'auna ya tuna mai wani abin da ya yi ya rabu da su. Kar mu mance da Annabi Musa ya bar gidan Fir'auna babu inda ya tsaya sai birnin Madayana. Da ya je gidan Annabi Shu'aibu alaihi salam ya mai kiwon dabbobi shekara 10. Da ya dawo akan hanyar dawowa ne sai Allah ya bashi wannan sako mai muhimmanci. Ya ce da shi fatiya ila Fir'aun, ku tafi wajen Fir'auna ku gaya masa cewa ku manzani ne daga Ubangijin talikai. Shine da suka je suka samu shiga, da Fir'auna ya kalle su Sai ya ɗauko musu wannan labari, Allah ya karanta mana labarin kobo da kobo. Sai Fir'auna yake ce musu: alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta minal kafirin. Ma'ana ala dinina hadha alladhi huwa al'an. Qala Musa, sai Annabi Musa ya mayar da amsa, yace: fa'altuha idan wa ana min ad-dallin. Lalle na aikata wannan abu da kace na aikata, tabbas na aikata, amma ba a son rai ne ba, na yi ne akan kuskure. Akwai wanda ya wuce ya kuskure? Babu. Don haka na yi wannan aikin akan kuskure. Walam arad bi zalika alqatl, yace wallahi ban yi nufin in kashe wannan Baƙibɗe ba. Ko da na sa hannu fa kazahu Musa fa qada ali, yace ba na yi akan niyya ba. Annabin Allah ba zai yi abu akan ganganci ba. Annabi Musa sai yake ƙara gaya ma Fir'auna, yace: fa farartu min kullama khiftukum, sai na tsere lokacin da na ji tsoron abin da za ku yi mun. Fa wahaba li rabbi hukuma, bayan na bar nan wajenka, to a yanzu Ubangiji ya bani annabta. Allahu akbar. In ma ka sani, in ma baka sani ba, to bari mu gaya maka. Fa wahaba li rabbi hukuma, Allah ya bani annabta. Na'am. A waja'alani minal mursalin, kuma Allah ya sanya ni cikin manyan annabawa. Summa aqbala Musa yunkiru alaihi ma zakarahu min yadihi alai. Sai Annabi Musa ya juya yana inkari ma Fir'auna bisa ga abin da shi Fir'auna yake so ya jaddada wa Annabi Musa na laifi. Yana so ya kaga wa Annabi Musa laifi kuma da gangan, kuma ya san ƙarya ne, ya san abin bai faru ba, amma kuma gashi nan ya matsa yana son ya jaddada wa Annabi Musa wannan. To jama'a, yanzu in mun kalli wannan ni'iman, a ce Annabi Musa ya zo akan wannan halin ya ci gaba da kiran Fir'auna cewa ga abin da Allah ya ce in zo in isar da wannan saƙo. Amma duk da haka, kadiba ka ga irin tsawon lokaci da Annabi Musa ya ɗauka da buga in buga da aka yi ta yi, kuma Annabi Musa Allah ya bashi sa'a ya cimma galaba. Domin in ka buga Musa ka buga Fir'auna, da ka ga kalmar Musa akan Fir'auna shine mafi rinjaye. Haka kuma za ka isko duk inda aka yi wasu miyagun mutane da mutanen kirki, to sai ka isko Allah ya sa gaskiya ta rinjaye ƙarya. Wannan za a iya ba gaskiya wahala, amma a ƙarshe ita gaskiyar nan ita ce za ta yi nasara. Allah ka ɗora mu akan nasara. Allah ka ɗora mu akan nasara. To lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya faɗi wannan magana, ya ce: fa farartu minkum lamma khiftukum, na bar wurinku, kuma yanzu fa wahaba li rabbi hukuma, Allah ya bani annabta, wa ja'alani minal mursalin, kuma Allah ya sanya ni cikin manzanin Allah. Annabi Musa ya ta gaya masa irin baiwan da Allah ya yi mishi. Sai kuma sai Allah yake gaya ma Fir'auna ma kuma bai wanda shi ma Fir'auna yake da shi kuma daga Allah ne. Yace: wa tilka ni'amatin tamunnuha ala bani alayya.
وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل.
Barakallahu fi. Yace wannan ni'ima da kake da shi, na zo in gaya maka lallai ka bar bautar da Bani Isra'il. Ka riki mutanen Bani Isra'il, istakastum abidan tanzau abana'ahum min aidihim. Ka riƙe Bani Isra'ila a matsayin bayi, kana ta ƙwace 'ya'yansu kana bautar da su. Fatastariq man shi'ita wa tuqtalu man shi'it. Ka bautar da wanda ka so ka bautar, ka kashe wanda ka so ka kashe. A inna ma sayyarani ilayka zalik. To Allah ya turo ni in gaya maka ka bar wannan abu da kake domin suna ne zalunci. Abin da kake Fir'auna sunansa zalunci. Qala Fir'aunu, sai Fir'auna ya daga kai zai mai da martani wa Annabi Musa. Me yace? Qala Fir'aunu wa ma rabbul alamin.
قال فرعون وما رب العالمين. قال رب قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين.
Rabbus samawati wal ardi.
قال لمن حوله ألا تستمعون.
Barakallahu fik. Sai Fir'auna da Annabi Musa ya gaya mai wannan sako na Allah. Ƙala Fir'auna, sai Fir'auna ya daga kai yake cewa wa ma rabbul alamin, da kace Allah ne ya aiko ka, waye Allah? Waye rabbul alamin? Qala rabbus samawati wal ardi. Annabi Musa ya ce ubangijin sammai da ƙasa. Fir'auna da ya san ba shi ya sama ba, ba kuma shi ya ƙasa ba. To yanzu ga amsa ta fito daga baki mai gaskiya. Wa ma rabbul alamin, sai ce rabbus samawati wal ardi, wanda ya halicci sammai da ƙasai. Ko Fir'auna yana da ja akan wannan?
Annabi Musa ya ce wa ma bainahuma, da kuma abin da ke tsakanin sama da ƙasa, dan akwai halittu na Allah a tsakanin sama da ƙasa. In kuntum muqinin, in har ka yadda da wannan. Qala fir'aun, sai fir'auna ya ce liman haulahu min mala'i, sai fir'auna ya ɗaga baki yake faɗi, saboda ka san in yayi shiru kamar an kada shi kenan, to akwai taron gaugau a tare da shi. Sai fir'auna ya faɗi wannan magana saboda kar wawaye su ɗauka an ƙure sarki. Sai ce ala tastami'un, shin ba za ku saurare shi ba? Ku saurare shi. Kaman kalimatu istihzani, kalma ce ta izgili. Ala tastami'un, shin ku kuna iya sauraren sa? Kun yadda akwai wani Allah? Alaku rabbun gairi, kuna da wani Allah ba ni ba? Su ma duka sai suka yi ta mamaki. To mu ma mun yi mamaki, ya ce mana wai wani rabbul alamin, to mu ba mu san ma waye rabbul alamin ba, kuma ƙarya suke. Dan dai babu wanda bai san fir'auna ba shi ya halicci sama ba. Babu wanda fir'auna bai iya halittan ɗaki sai ya yi gimshiki, ya ajiye kawai rufi a sama haka, ya bar shi babu wani abin da ya tangale shi, bai isa ba. Don haka ka ƙarya yake yi. To anan jayayya ta kaure a tsakanin annabin Allah da maƙiyin Allah. To shine nan fir'auna yake tambayan annabi Musa, wai waye Allah? Ko kai yanzu aka tambaye ka waye Allah, ka ce rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma, ubangijin samai da ƙasa. Kai ka san dai babu wanda ya halicci sama, babu wanda ya halicci ƙasa sai ubangiji shi kadai. Na'am. Sai fir'auna yake ce da mutanensa ala tastami'un, kaga inkari yake yi, lima inkaran lima qala Musa, inkari yake ga abinda annabi Musa ya faɗa. Qala Musa, sai annabi Musa ya ɗaga kai zai mayar da raddi, sai ce rabbukum rabbukum a qala
إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون.
Na'am, sai ce qala rabbukum wa rabbu abaikum.
قال ربكم ورب آبائكم الأولين. قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون.
Barakallahu fik. Qala Musa, sai annabi Musa ya juya ya ce ma Fir'auna, tunda har na gaya maka baka yi da, sai ce rabbukum, ubangiji na shine ubangijinka kai ma, wa rabbu abaikum, kuma shine ubangijin ubanka. Ai an san uban Fir'auna ko? Me sunan uban Fir'auna? Walid ibn Mus'ab. Baban Fir'auna ga tarihi na farko shi bakarari ne, bai haihuwa. Sai ci gaba da addu'a Allah ya bashi ɗa. A ƙarshen addu'a da ya ɗau zafi sai ce Allah ka ban ɗa ko kafiri ne. Shine sai Allah ya bashi Fir'auna. Ba a yi ma Allah izgili fa. Duk abin da za ka yi ma Allah to ka yi ladabi. Shin jama'a, Allah ya bashi kafirin ko bai bashi ba? Ko cikin kafirai har yau ba mai suna Fir'auna. Har Amerika da duk kafircin na nata baka taba ji an samu wani arne suna Fir'auna ba, saboda su ma tsoron sunan suka yi. Billahi alazim, saboda mutum in ya sama kansa Fir'auna to ya san shi umancin Fir'auna sai ya dawo kansa. To sai gashi ya samu ɗa mai suna Fir'auna. To shine annabi Musa yake cewa ubangiji na rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalin. Qala fir'aun, sai fir'auna ya juya, yanzu martani ake ta yi tsakani tsakani. Sai fir'auna ya ce inna rasulakum alladhi ursila ilaykum lamajnun. Ya ce ma jama'ansa, qala liman haulahu kenan, wannan manzo da aka aiko muku mahaukaci ne wallahi. To kuma a nan yanzu sai mu fara tambaya, shin menene annabi Musa ya na hauka? A ya kamata mu tambayi kawo kanmu. Innana natahayyar wa nas'alu anfusana. Me dole mu rude a nan mu tambayi kawo kanmu, wai me haukantu? A nan sai mu gano shi fir'auna dai shine mahaukaci. Ya'ani maza bi kalami rajulin sahihil aqal, yace wannan maganan ba na mai lafiyayyen hankali bane, in ji fir'auna. A madadin fir'auna ya bar wani ya ba annabi Musa amsa, ya san bala'in ya fi ƙarfin kowa. Idh yaz'amu anna lakum ilahan gairi, kun ji daga cikin maganansa sai yake ce muku wai kuna da wani Allah ba ni ba? Daga cikin maganganun da annabi Musa yake, ya ce muku yana da wani Allah ba ni ba, ku kun yadda? Suka ce ina, ba mu yadda ba. Sai ce to wannan magana, inna rasulakum alladhi ursila ilaykum lamajnun, ya'ani hadha ma hadha al-kalam bi kalami rajulin sayyi al-aql idh yaz'umu anna lakum ilahan gairi, yana ce muku babu wani Allah, wato wai akwai wani Allah wanda ba ni ba. To ko za ka gaya mana, tun da ka ce akwai wani Allah ba ni ba, wane ne Allah? Yana tambaya annabi Musa gaban jama'a tai, ka ce kana da wani Allah ba ni ba, to ko za ka gaya mana waye Allah?
Qala rabbus samawati, qala rabbul mashriqi wal maghribi.
قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Na'am, yake tambayansa ko za ka gaya mana wani Allah da ka dogara da shi kake da shi? Ƙala Musa, sai Annabi Musa ya ce i ina da ubangiji ba kai ba. Sai Fir'auna yake cewa waye ubangijin? Sai Annabi Musa ya ce rabbul mashariqi wal maghrib, ubangijin gabas da yamma, wa ma bainahuma, da abin da yake tsakanin su, in kuntum ta'qilun, in kuna da hankali kun san ba Fir'auna ya halicce su ba. Sun maƙala Fir'auna li Musa, Fir'auna dai bai gaji ba, anan ya fara husata, faɗa ta fara ɗaukan zafi. Ya ce Annabi Musa la in ittakasta ilahan gairi.
قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين. قال أولو جئت قال أولو جئتك بشيء مبين.
Eh, haka ne. Ji'tuka. Barakallahu fi. Anan Fir'auna ya fara mai da martani mai zafi, ya ce wa Annabi Musa alaihi salam la in ittakasta ilahan gairi, to wallahi bari in gaya maka, faɗa ta ɗau zafi kenan. In ka yadda in ittakasta ilahan gairi, ka kuskura ka riko wani ubangiji ba ni ba, to la aj'alannaka minal masjunin, sai na saka cikin gidan yari, zan ɗaure ka. Ƙala, sai ya ce Annabi Musa sai ya mai da martani sai ya ce awalau ji'ituka bi shay'in mubin, yanzu ban zo maka da magana ta hankali ba. Don Allah jama'a, maganganun Annabi Musa me na ɗauri a cikinsa? Me na a ce za a sa shi gidan yari? Maganganun da ya faɗi amsa ya kamata a bashi. Da kaji an fara cewa a buge shi ko a ɗaure ko a rufe, to ka san ba gaskiya ciki. In akwai gaskiya to qul fatu burhanakum in kuntum sadiqin, kawai ka zo da hujjanka in zo da tawa. Ran da ba a samu wannan ba to an samu ƙalubale ko matsala ta faru. Annabi Musa alaihi salam, Fir'auna ya ce lallai dan saka cikin gidan yayi. Annabi Musa ya ce a walau ituka bi shay'in mubin. Kaga magana ta taushi, ta hikima, ta ilimi, ta hankali. Ya ce shin ban zo maka da hujja ba? Ka tambaye ni amsa kuma na gaya maka amsa, baka yadda ba. Ban gaya maka ba a walau ituka bi shay'in mubin ta'arifu bihi sidiki wa kadhibika wa haqqi wa batiluk. A wannan maganan baka gano gaskiya ta ba da ƙaryanka, baka gano daidai ɗina da ɓarnanka ba kai. Kaga shi ma Annabi Musa ya husata, dan kuma dole wani wurin sai an yi zafi. To shine nan Annabi Musa ya mai da martani shi ma, yace a nan baka gane kai maƙaryaci bane, ni mai gaskiya ne. Ba gano ni mai gyara bane, kai maɓarnaci ne. Fir'auna sai ya fara ɗaukan zafi. A nan ya ji maganan da Annabi Musa ya ce. Ƙala Fir'auna fati bihi in kunta min as-sadiqin.
قال فات به إن كنت من الصادقين.
Fa alqa Musa asahu.
فألقى موسى عصاه فإذا هي تلقف فإذا هي ثعبان مبين.
Su'banu mubin. Barakallahu fi. Anan Fir'auna yanzu yana son, tunda Annabi Musa ya ce na zo maka da gaskiya, ya ce to ƙala Fir'aun, sai Fir'auna ya ce fati bihi in kunta minas, ka zo mun da wani abu na fili na gaskiya da gaskiya in kana cikin masu gaskiya, in kunta minas sadiqin. Fa alqa Musa asahu, Annabi Musa sai ya sake sandansa. Aiko ga gaskiya za ta motsa yanzu kan. Annabi Musa sai ya sake sandansa. Fa idza hiya thu'banun mubin, sai ga sanda ya koma wani kwamarcin maciji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato sandan da aka saki sandan, da sandan ta miƙe ta yi wani ihu kururuwa, sai da gaba ɗaya garin ya girgiza. Duk wanda yake wajen garin sai da ya hango kan wannan macijin yana yawo a sama. Fir'auna ya yi imani wannan sandan a yanzu ta kuma macija da tana iya haɗiye gidansa gaba ɗaya ba shi ba. Kafin haka Fir'auna yana zaune lafiya, bai da matsalan komi. Shekara 400 ko atishawa bai taɓa yi ba. Atishawa wallahi bai taɓa yi ba. Balle a ce ɗan Kano ko ya samu masu magani, bai da wannan bukatan. Allah ya lamunce masa. Amma ranar da ya ce Annabi Musa fati bihi ko fati bi ayatin in kunta min sadiqin, ka zo mun da wata aya da za ta nuna mun gaskiyanka. Shikenan kawai sai Annabi Musa fa alqa Musa asahu, Annabi Musa ya wurga sanda, fa idza hiya su'banu mubin, sai ga sanda ta koma wani kwamarcin maciji, tana ta juyawa haka, tana ta juyawa haka, tana ta juyawa. Fatihatan fa Sanda ta buɗe baki. Qad mala'at baina janibil qasari wadi'atun li hayyiha al-asfali fil ard. Da ta buɗe baki, shi Fir'auna ya sani tana iya haɗiye gidansa da gidan makwabtansa da duk gidan da yake wannan ƙasan. Tashin hankali. Fir'auna ya ce to lalle kan akwai magana kenan. Hatta ra'ai ba'ada a kana kharijan min Madinati Misra ra'asa, duk wanda yake wajen garin Misra sai da ya ga kan wannan sandan. Summa tawajjaha li nahwi Fir'aun ta'khudhu. Sai Fir'auna, Annabi Musa ya ce Fir'auna, to yanzu me bayanin ka? Sai ya ce don girman Ubangijinka ka riƙe shi. A'a, ka yadda akwai wani Ubangiji? Fir'auna ya tsorata, ya ce wa Annabi Musa, don girman Allah ka riƙe sandan nan. Inna lillahi wa inna. Yanzu Fir'auna, ku kar kuma kumance a cikin magana har ya kafirta, tunda da ya ce alaku rabbun gairi, kuna da wani Allah ba ni ba. Yanzu gashi ya ce ma Annabi Musa don girman Allah. Wani Allah ya ka nufi? Allah Annabi Musa. Ai ya san inda maganan take. Ya ce masa don girman Allah ka riƙe wannan sandan. Annabi Musa sai ya yi dariya. Da Annabi Musa ya ce masa to babu damuwa, Annabi Musa sai ya riƙe sandan. Wa wasaba an saririhi wa ahadatha hatta kama min badanihi fi yawmihi zalika 40 marra. Fir'auna da sandan ta motsa, sai cikin Fir'auna sai ya motsa, sai ya murɗa. A ranar sai da ya zawo so 40 wallahi. Kar ku mance ga al'ada, ga tsarin Fir'auna, shekarar nan 450 da ya yi bai taɓa yin bayan gari ba sai bayan kwana 40 kullum. Ka ji wani lamana na Ubangiji. Fir'auna bai shiga magewai sai bayan kwana 40. Kuma in zai shiga magewai sai an ɗauko manyan makiɗa da ganga mai sauti, a yi ta bugawa, ya shiga ya je ya baje kolinsa ya fito, ba abin da ba wanda zai san me ake ciki. Kuma fa ka san Fir'auna ƙato ne, kullun yana cin ɗan raƙumi guda, ba wai kankanin mu. Shi yasa a yanzu in kaga gawan Fir'auna zaka tabbata duk yadda kaga girman gawan nan tsotsewa ta yi, wallahi ba haka take ba, ba haka take ba, ta tsotse ƙwarai. Alaku rabbun gairi, kuna da wani Allah ba ni ba? Su ma duka sai suka yi ta mamaki. To mu ma dai mun yi mamaki, ya ce mana wai wani rabbul alamin. To mu ba mu san ma waye rabbul alamin ba, kuma ƙarya suke. Dan dai babu wanda bai san Fir'auna ba shi ya halicci sama ba. Babu wanda Fir'auna bai iya halittan ɗaki sai ya yi gimshiki, ya ajiye kawai rufi a sama haka, ya bar shi babu wani abin da ya tangale shi, bai isa ba. Don haka ka ƙarya yake. To anan jayayya ta kaure a tsakanin annabin Allah da maƙiyin Allah. To shine nan Fir'auna yake tambayan Annabi Musa, wai waye Allah? Ko kai yanzu aka tambaye ka waye Allah, ka ce rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma, ubangijin sammai da ƙasai. Kai ka san dai babu wanda ya halicci sama, babu wanda ya halicci ƙasa sai Ubangiji shi kadai. Na'am. Sai Fir'auna yake ce da mutanensa, ala tastami'un? Kaga inkari yake yi, lima inkaran lima qala Musa, inkari yake ga abin da Annabi Musa ya faɗa. Qala Musa, sai Annabi Musa ya daga kai zai mayar da raddi, sai ce rabbukum, rabbukum a qala
رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون.
Na'am, sai ce qala rabbukum wa rabbu abaikum.
قال ربكم ورب آبائكم الأولين. قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون.
Barakallahu fik. Qala Musa, sai Annabi Musa ya juya ya ce ma Fir'auna, tunda har na gaya maka baka yi da, sai ce rabbukum, Ubangiji na shine Ubangijinka kai ma, wa rabbu abaikum, kuma shine ubangijin ubanka. Ai an san uban Fir'auna ko? Me sunan uban Fir'auna? Walid ibn Mus'ab. Baban Fir'auna ga tarihi na farko shi bakarari ne, bai haihuwa. Sai ci gaba da addu'a Allah ya bashi ɗa. A ƙarshen addu'a da ya ɗau zafi sai ce Allah ka ban ɗa ko kafiri ne. Shine sai Allah ya bashi Fir'auna. Ba a yi ma Allah izgili fa. Duk abin da za ka yi ma Allah to ka yi ladabi. Shin jama'a, Allah ya bashi kafirin ko bai bashi ba? Ko cikin kafirai har yau ba mai suna Fir'auna. Har Amerika da duk kafircin na nata baka taba ji an samu wani arne suna Fir'auna ba, saboda su ma tsoron sunan suka yi, billahi alazim. Saboda mutum in ya sama kansa Fir'auna to ya san shi umancin Fir'auna sai ya dawo kansa. To sai gashi ya samu ɗa mai suna Fir'auna. To shine Annabi Musa yake cewa Ubangiji na rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalin. Qala Fir'aun, sai Fir'auna ya juya, yanzu martani ake ta yi tsakani tsakani. Sai Fir'auna ya ce Inna rasulakum alladhi ursila ilaykum lamajnun. Yace ma jama'ansa, qala liman haulahu kenan, wannan manzo da aka aiko muku mahaukaci ne wallahi. To kuma a nan yanzu sai mu fara tambaya, shin menene Annabi Musa ya na hauka? A ya kamata mu tambayi kawo kanmu. Innana natahayyar wa nas'alu anfusana. Me dole mu rude a nan mu tambayi kawo kanmu, wai me haukantu? A nan sai mu gano shi Fir'auna dai shine mahaukaci. Ya'ani maza bi kalami rajulin sahihil aqal. Yace wannan maganan ba na mai lafiyayyen hankali ba ne, in ji Fir'auna. A madadin Fir'auna ya bar wani ya ba Annabi Musa amsa, ya san bala'in ya fi ƙarfin kowa. Idh yaz'amu anna lakum ilahan gairi. Kun ji daga cikin maganansa sai yake ce muku wai kuna da wani Allah ba ni ba? Daga cikin maganganun da Annabi Musa yake, ya ce muku yana da wani Allah ba ni ba, ku kun yadda? Suka ce ina, ba mu yadda ba. Sai ce to wannan magana, inna rasulakum alladhi ursila ilaykum lamajnun. Ya'ani hadha ma hadha al-kalam bi kalami rajulin sahih al-aql idh yaz'umu anna lakum ilahan gairi. Yana ce muku babu wani Allah, wato wai akwai wani Allah wanda ba ni ba. To ko za ka gaya mana, tun da ka ce akwai wani Allah ba ni ba, wane ne Allah? Yana tambaya Annabi Musa gaban jama'a tai, ka ce kana da wani Allah ba ni ba, to ko za ka gaya mana waye Allah? Qala rabbus samawati, qala rabbul mashriqi wal maghribi.
قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Na'am, yake tambayansa ko za ka gaya mana wani Allah da ka dogara da shi kake da shi? Ƙala Musa, sai Annabi Musa ya ce i ina da ubangiji ba kai ba. Sai Fir'auna yake cewa waye ubangijin? Sai Annabi Musa ya ce rabbul mashariqi wal maghrib, ubangijin gabas da yamma, wa ma bainahuma, da abin da yake tsakanin su, in kuntum ta'qilun, in kuna da hankali kun san ba Fir'auna ya halicce su ba. Sun maƙala Fir'auna li Musa. Fir'auna dai bai gaji ba, a nan ya fara husata, faɗa ta fara ɗaukan zafi. Ya ce Annabi Musa la in ittakasta ilahan gairi.
قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين. قال أولو جئت قال أولو جئتك بشيء مبين.
Eh, haka ne. Ji'tuka. Barakallahu fi. A nan Fir'auna ya fara mai da martani mai zafi, ya ce wa Annabi Musa alaihi salam la in ittakasta ilahan gairi, to wallahi bari in gaya maka, faɗa ta ɗau zafi kenan. In ka yadda in ittakasta ilahan gairi, ka kuskura ka riko wani ubangiji ba ni ba, to la aj'alannaka minal masjunin, sai na saka cikin gidan yari, zan ɗaure ka. Ƙala, sai ya ce Annabi Musa sai ya mai da martani sai ya ce awalau ji'ituka bi shay'in mubin, yanzu ban zo maka da magana ta hankali ba. Don Allah jama'a, maganganun Annabi Musa me na ɗauri a cikinsa? Me na a ce za a sa shi gidan yari? Maganganun da ya faɗi amsa ya kamata a bashi. Da kaji an fara cewa a buge shi ko a ɗaure ko a rufe, to ka san ba gaskiya ciki. In akwai gaskiya to qul fatu burhanakum in kuntum sadiqin. Kawai ka zo da hujjanka in zo da tawa. Ran da ba a samu wannan ba, to an samu ƙalubale ko matsala ta faru. Annabi Musa alaihi salam, Fir'auna ya ce lallai dan saka cikin gidan yari. Annabi Musa ya ce a walau ituka bi shay'in mubin. Kaga magana ta taushi, ta hikima, ta ilimi, ta hankali. Ya ce shin ban zo maka da hujja ba? Ka tambaye ni amsa kuma na gaya maka amsa, baka yadda ba. Ban gaya maka ba, a walau ituka bi shay'in mubin ta'arifu bihi sidiki wa kadhibika wa haqqi wa batiluk. A wannan maganan baka gano gaskiya ta ba da ƙaryanka, baka gano daidai ɗina da ɓarnanka ba kai. Kaga shi ma Annabi Musa ya husata. Dan kuma dole wani wurin sai an yi zafi. To shine nan Annabi Musa ya mai da martani shi ma. Yace a nan baka gane kai maƙaryaci ba ne, ni mai gaskiya ne. Ba gano ni mai gyara ba ne, kai maɓarnaci ne. Fir'auna sai ya fara ɗaukan zafi. A nan ya ji maganan da Annabi Musa ya ce, ƙala Fir'auna fati bihi in kunta min as-sadiqin.
قال فات به إن كنت من الصادقين.
Fa alqa Musa asahu.
فألقى موسى عصاه فإذا هي تلقف فإذا هي ثعبان مبين.
Su'banu mubin. Barakallahu fi. Anan Fir'auna yanzu yana son, tunda Annabi Musa ya ce na zo maka da gaskiya, ya ce to ƙala Fir'aun, sai Fir'auna ya ce fa'ati bihi in kunta minas, ka zo mun da wani abu na fili na gaskiya da gaskiya in kana cikin masu gaskiya, in kunta minas sadiqin. Fa alqa Musa asahu, Annabi Musa sai ya sake sandansa. Aiko ga gaskiya za ta motsa yanzu kan. Annabi Musa sai ya sake sandansa. Fa idza hiya thu'banun mubin, sai ga sanda ya koma wani kwamarcin maciji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato sandan da aka saki sandan, da sandan ta miƙe ta yi wani ihu kururuwa, sai da gaba ɗaya garin ya girgiza. Duk wanda yake wajen garin sai da ya hango kan wannan macijin yana yawo a sama. Fir'auna ya yi imani wannan sandan a yanzu ta kuma macija da tana iya haɗiye gidansa gaba ɗaya ba shi ba. Kafin haka Fir'auna yana zaune lafiya, bai da matsalan komi. Shekara 400 ko atishawa bai taɓa yi ba. Atishawa wallahi bai taɓa yi ba. Balle a ce ɗan Kano ko ya samu masu magani, bai da wannan bukatan. Allah ya lamunce masa. Amma ranar da ya ce Annabi Musa fati bihi ko fati bi ayatin in kunta min sadiqin, ka zo mun da wata aya da za ta nuna mun gaskiyanka. Shikenan kawai sai Annabi Musa fa alqa Musa asahu, Annabi Musa ya wurga sanda, fa idza hiya su'banu mubin, sai ga sanda ta koma wani kwamarcin maciji, tana ta juyawa haka, tana ta juyawa haka, tana ta juyawa. Fatihatan fa sanda ta buɗe baki, qad mala'at baina janibil qasari wadi'atun li hayyiha al-asfal fil ard. Da ta buɗe baki, shi Fir'auna ya sani tana iya haɗiye gidansa da gidan makwabtansa da duk gidan da yake wannan ƙasan. Tashin hankali. Fir'auna ya ce to lalle kan akwai magana kenan. Hatta ra'ai ba'ada a kana kharijan min Madinati Misra ra'asa, duk wanda yake wajen garin Misra sai da ya ga kan wannan sandan. Summa tawajjaha li nahwi Fir'aun ta'khudhu. Sai Fir'auna, Annabi Musa ya ce Fir'auna, to yanzu me bayanin ka? Sai ya ce don girman Ubangijinka ka riƙe shi. A'a, ka yadda akwai wani Ubangiji? Fir'auna ya tsorata, ya ce wa Annabi Musa don girman Allah ka riƙe sandan nan. Inna lillahi wa inna. Yanzu Fir'auna, ku kar kuma kumance a cikin magana har ya kafirta, tunda da ya ce alaku rabbun gairi, kuna da wani Allah ba ni ba. Yanzu gashi ya ce ma Annabi Musa don girman Allah. Wani Allah ya ka nufi? Allah Annabi Musa. Ai ya san inda maganan take. Ya ce masa don girman Allah ka riƙe wannan sandan. Annabi Musa sai ya yi dariya. Da Annabi Musa ya ce masa to babu damuwa, Annabi Musa sai ya riƙe sandan. Wa wasaba an saririhi wa ahadatha hatta kama min ba'danihi fi yawmihi zalika 40 marra. Fir'auna da sandan ta motsa, sai cikin Fir'auna sai ya motsa, sai ya murɗa. A ranar sai da ya zawo so 40 wallahi. Kar ku mance ga al'ada, ga tsarin Fir'auna, shekarar nan 450 da ya yi bai taɓa yin bayan gari ba sai bayan kwana 40 kullum. Ka ji wani lamana na Ubangiji. Fir'auna bai shiga magewai sai bayan kwana 40. Kuma in zai shiga magewai sai an ɗauko manyan makiɗa da ganga mai sauti, a yi ta bugawa, ya shiga ya je ya baje kolinsa ya fito, ba abin da ba wanda zai san me ake ciki. Kuma fa ka san Fir'auna ƙato ne, kullun yana cin ɗan raƙumi guda, ba wai kankanin mu. Shi yasa a yanzu in kaga gawan Fir'auna zaka tabbata duk yadda kaga girman gawan nan tsotsewa ta yi, wallahi ba haka take ba, ba haka take ba, ta tsotse ƙwarai. Sai ga ci Fir'auna ciki ya murɗa, ya je magewayi a rana ɗaya so 40. Wa kana fi ma yaz'umuna la yas'ulu wa la yatamaqqad wa la yatasadda ra'sahu wa la tusibuhu afatan mimma tusibu nas. Yana daga abin da Fir'auna yake wa mutane alfahari, yace kun ganni ban taɓa tari ba, ban taɓa atishawa ba, ban taɓa sarƙewa ba, ban taɓa yin mura ba, ban taɓa ciwon kai ba. Shine walam ya tasadda ra'sahu, kansa bai taɓa sarawa ba. Ko kun taɓa ji aka ce? Yace to ai dan haka ni Allah ne. To fa daga ranar malam duk wannan ni'ima Allah ya kucce masa su. Walam yatasadda ra'sahu wala tusibuhu afatan mimma tusibu nas. Duk wani abu da ke samun mutane na illa, shi Fir'auna ba ta samun sa. Wa ma kana yaqumu illa fi kulli 40 yawman marratan wahida. Fir'auna bai miƙewa ya shiga magewai sai bayan kwana 40 cur kafin wannan waƙi'a ta faru. Kaga dai ga tonon asiri, ya tona wa kansa asiri. Wa kana akasara ma ya'kulu al-mawth, ya kasance mafi yawan abincin da Fir'auna yake ci shine ayaba. Li'annahu la yakuna lahu thaqil, domin ayaba ba ta sa nauyin jiki.
Fa yahtaju ila alqiyam, balle ta buƙatar da kai zuwa ga kai ta zuwa magewayi ka kai ka kawo. Duk mutumin da ya lizimci cin ayaba, da ka isko da ka ga yana kai kawo magewayi. An fahimta? Don haka daga wannan ranan sai ga asirin Fir'auna ya tonu. Bayan wannan tonon asiri da Ubangiji ya gaya mana, to kaga Fir'auna a nan ya kamata ya miƙa wuya, ya sallama, ya yarda da hukuncin Allah. Ina, bai yarda ba. To a nan da suka ci gaba da samun takun saƙa da Annabi Musa, har aka kai musta wanda Ubangiji ya umarci Annabi Musa ya fita daga inda yake. Annabi Musa ya fita da shi da mutanensa gaba ɗai. Fir'auna shi ma ya fita. Allah ya ce fa adrakahul gharq, sai ga waton gulbi ya damƙe shi. Bayan an riƙe shi haka, gulbin nan ya haɗe shi, Fir'auna ya zama gawa. Annabi Musa shi kuma da shi da mutanensa gaba ɗaya sun fita tudu. Shi Musa Samiri wannan wanda za mu shiga kissansa gobe in Allah ya kai mu, to shi yana cikin mutanen Annabi Musa. A nan shi Musa Samiri musulmi ne kafin ya bar musuluncin. To amma wai menene gaba ɗaya kissoshin nan suke zo su karanta mana? Wahalhalun da Bani Isra'ila suka sha a kan Fir'auna da kuma gwagwarmayan da Annabi Musa ya yi har Allah ya nuna masa halakan Fir'auna. Ka kamata ya yi a ce yanzu Bani Isra'ila za su shiga cikin hankalinsu su gano sabon Allah ba abin yi ba ne, don haka dole a dawo a yi ma Allah da'a. Abin bakin ciki, kafan Bani Isra'ila bai bushe daga tsallaka gulbi da suka yi ba, sai suka isko wasu mutanen ƙauye sun sassaƙe gunki mai suran Fir'auna suna ta bauta masa. Sai suka ce, ya Musa, ij'al lana ilahan.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم. قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة. قال إنكم قوم تجهلون.
Barakallahu fi. Allah ya ce abin mamaki, mun tseratar da su, ƙafafuwansu ba su bushe ba, suka ga wasu suna bauta ma wani gunki. A madadin su tsine musu, su tofa musu miyau su wuce, sai suka ce ya Musa, kuma suna tare da Annabi Musa, ya kai babban annabin Allah, ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Mu ma kaɗan sassaƙa mana gunki mana mai suran Fir'auna irin yadda waɗannan. Ka ji abin bakin ciki, kuma gunkin ma mai suran Fir'auna. Kaga wannan shine iyakan tashin hankali. Ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Annabi Musa ya ce innakum qaumun, ta ku dai jahilai ne. Kaga wannan jahilci ai ya fito a fili. Abin bakin ciki, an wuce wannan gaban. Annabi Musa ya kai inda ya zuba su, ya ce to ku jira ni anan yanzu, dan je in yi munajati da Allah na kwana 40, zan karɓo muku littafin Attaura wanda da shi ne za mu bauta ma Allah har mu haɗu da shi. Annabi Musa ya tafi wajen miƙati ya gana da Allah. Yana cikin wannan sai ga wannan babban maƙiyin Allah mai suna Musa Samiri, kawai sai ya ɗauki waɗannan mutane ya mai da su bautan ɗan marƙi. Dama ya iya saƙa, ya iya sura na gunki, ya iya drawing na gunki, sai ya tsara musu gunki na ɗan marƙi. Kuma abin da ya sa waƙi'an ta faru, bari mu ɗauko maganan daga ƙasa. Shin me yasa mutane Annabi Musa aka jarabe su da wannan waƙi'an, suka bar Allah suka fara bauta wa ɗan marƙi? Duk abin da kaga ya samu mutane, wallahi akwai dalili, domin inna Allah la yughayyiru ma biqaumin.
إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم.
Barakallahu fi. Haƙiƙa Allah bai canza wa mutane sai in sun canza. Wannan ayan yana da kyau dukkan mu ɗora ta a gaban mu. Duk ran da ka ji matsala tana samun ka, wallahi ka kyautata tunani, akwai abin da ka yi wa Allah, domin inna Allah la yughayyiru ma biqaumin. Dan kasuwa ne ya ba samun ciniki, to ya waiwaya ya gani shin me ya kirkiro yanzu. Da watakila bai mu'amala da mata, yanzu ya fara mu'amala da mata. Wallahi dole ka kasara kanka. Da watakila bai hulɗar riba, yanzu ya shiga hulɗar riba, dole ya kasara kansa. Da bai zalunci, watakila yanzu azzalumi ne, dole ya kasara kansa. Ina fata mun fahimta. Mutanen Annabi Musa ba dukansu ne suka bauta wa ɗan marki ba, amma kashi 80 cikin 100 sun bauta wa ɗan marki. Saura kashi nawa? 20. To me ya kai su ga bautan ɗan marki?
Bayan suna tare da babban annabin Allah, Annabi Musa, kuma a gabansu duk abin da ya faru ya faru. Shine bayan an halakar da Fir'auna, Allah ya haramta musu cin ganima, sai suka ɗebo kayayyakin gwalagwalai na su Fir'auna da zinarensu da al'amuransu na ƙawa, kowa sai ɗiba ya sa a jakansa, ya ce zai tafi da shi a matsayin tarihi, kuma Allah ya ce haramun ne kansu haka. To duk wanda suka riƙe wannan kayan shine sai suka, tunda kaga ana an saba ma Allah, don haka wannan abu da suka yi, sai Allah ya ce shi ko sai ya jarraba su. Kawai sai gashi sun koma bauta wa ɗan marƙi saboda sun saba ma Allah na lokaci ɗaya. Allah ya sa mun fahimci wannan. A yanzu halin da muka samu kanmu kenan a ciki, wanda mun kasa yin karatun ta natsu. Don haka bala'i fa yanzu farawa ce akai, wallahi farawa ce, sai in mun koma ga Allah gaba ɗaya. Muddin ba mu dawo muka gyara abin da muke yi ba, to shi ko Ubangiji ba zai sassauta mana ba. Allah ya sa mun gane. Dole ne jama'a, kowa kowannenmu ya dawo a cikin hayacinsa, ya bi Allah kuma ya girmama Allah, domin shi Allah mai gafara ne. Ku diba ku ga irin yadda bayin Allah suke ganin sun sha tafi cikinsu, amma da suka fuskanci Ubangiji, ya yafe musu ko bai yafe ba? Allah ya yafe musu. Bari mu ba da kissan kaɗan daga cikin wanda suka bar Allah kuma suka dawo suka fuskanci Allah, sai Allah kuma ya karɓe su. Misali, a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wani mutum, aikinsa tone kabari, ya ɗauke likkafani ya je ya sayar, shine sana'a ta. To ranar sai wata waƙiya ta faru a kansa. Wannan waƙiya da ta faru a kansa, sai je gidan manzon Allah ya ce, ya Rasulallah, na zo wajenka ina son in tuba bisa ga wani mugun aiki da nake yi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce da shi, menene kake yi? Ya ce, ya Rasulullah, aikin da nake yi mummuna ne, kuma zunubi na mai girma ne, ina jin da waya Allah ya yafe mu. Sai annabi ya ce, a'udhu billahi, zunubinka ya kai girman sama? Ya ce, ya Rasulullah, zunubi na ya fi girman sama. Zunubinka ya kai girman Rafi'ul Awwal? Ya ce ya fi girman Rafi'ul Awwal. Ya kai girman Rafi'ul Ala? Ya ce ya fi. Ya kai Sidratul Muntaha? Ya ce ya fi. Ya kai Alkursi, wanda Allah ya ce wasi a kursiyuhu samawati wal ard? Ya ce wallahi Rasulullah, zunubin nan ya fi girman Alkursi. Annabi ya ce, menene kan wai? Ya ce, Rasulullah, zambi azimun, zunubin nan dai babba ne. Annabi ya ce, zunubin ka ya kai girman al'arshin Allah? A halittar Allah ka babu kama al'arshi. Kafin a halicci su tanja masu yalamlamu, ba a samu kaman girman al'arshi ba. Sai ya ce masa, ya Rasulullah, zunubi na fi girman al'arshi. Annabi ya ce, wai me ka aikata ne? Ya ce, ya Rasulullah, zambi azimun, zunubin nan babba ne. Sai manzo Allah ya ce, zunubin ka ya kai girman Allah? Ya ce, ya Rasulullah, zunubin nan bai kai girman Allah ba. Ya ce, shirka ne kai da Allah? Ya ce, kuma ba shirka ba ne. Annabi ya ce, me kai? Ya ce, Rasulullah, na kasance ni mutum ne mai tonon kabari. Sai na habarci wata yarinya a anguwanmu ta rasu, kyakkyawa ce. Dare yayi, sai na je kabarinta na tone ta, na fito da ita waje, na ɗauke likkafaninta. Sai da na zo bakin makabarta zan fita, sai shaidan ya ingiji ƙeyata, sai na dawo, sai na faɗa ma wannan matan kuma na yi zina da ita a haka. Annabi ya ce, wa iyazu billah, wa iyazu billah, wa iyazu billah. Sai annabi ya ce, ka fita kar bala'in ka mu ma ya shafe mu, ka fita kar bala'in ka mu ma ya shafe mu. A nan take sai mutum ya fita yana kuka cikin garin Madina, yana yawo yana kuka, har ya kai ga ya bar garin Madina ya koma can yana zagaye wata itaciya yana kuka, har saboda jigata da wahala sai yanke jiki ya faɗi. Bayan ya faɗi shikenan ya ce, ya Ubangiji, ina roƙonka, ni bawanka ne Allah, in ka karɓi tubana, Allah ka sanar da annabinka a babin wahayi, a zo a sanar da ni. Allah, in ma baka karɓi tubana ba, wannan laifi na riga na yi, Allah na yadda ka karɓi rayuwata, duk abin da ya cancanta kai mun, kai mun, Allah bawanka nake. Nan take sai ga mala'ika Jibrilu ya zo ya ce, ya Rasulullah, inna Allah ya qara'uka salam, Allah ya ce yana gaishe ka. Sai annabi ya ce, wa alallahi salam, shi ma Allah ina nima ina gaida Allah. Ya ce, Allah ya ce in tambaye ka, wai kai ka halitta? Ya ce, Allah ne ya halicce ni kuma shi ya halicci kowa. Allah ya ce in tambaye ka, kai ke gafara? Ya ce, Allah ya ce in gaya maka, manzo Allah ya ce Allah shi ke gafarta mun zunubi, shi ke gafaran zunubin kowa. Sai ta Ubangiji ya ce in gaya maka, wannan mutum da ya zo gidanka ka nemo shi, Ka gaya masa a halin da yake ciki yanzu Allah ya gafarta masa. Allahu akbar. Ko da aka tafi aka ce ai ya ma bar garin Madina, yana can wajen gari. Aka same shi bakin itace ya jiga ya faɗi. Aka ɗago shi ake gaya masa Allah ya karɓi tubanka. Ya ce alhamdulillah. Ko da aka tallabo shi aka kawo shi gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka gaya masa wannan magana, yayi farin ciki da jin haka. Ana nan bai koma gidansa ba, sallan asubahi ta zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a sallan asuba bayan ya karanta Fatiha sai ya karanta alhakumut takasur.
ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون.
Barakallahu fik. Annabi yana karanta alhakum, yana kawowa faɗin Allah kalla saufa ta'lamun. Dama balarabe ne, yana jin duk abin da larabcin Qur'ani yake faɗa. Gaskiya sai ka ɗanɗana kuɗanka, sai ka gane kai waye. Summa kalla saufa ta'lamu, sai ji wannan ayan fa da shi ma ake. Fa shahika shahikatan fa kharra maitan, je wani shasheka ko da ya faɗi nan sai ya mutu. Ko da aka ƙare sallah bai da rai. Aka mai wanka, aka mai sallah, sai aka kai shi makabartan Baqiya. Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta mana. To kun ga anan jama'a, abinda kawai muke so mu ɗauka shine lokaci bai ƙure mana ba, mu dawo mu tuba. Duk laifin da kai a duniya, idan ka nuna nadaman ka, wallahi Allah zai karɓi tubanka. An fahimci wannan? Akwai kisoshi irin waɗannan masu yawan gaske. Misali, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo gidansa kwana kaza babu abinci. Annabi je ɗakin matansa yana sallama musu, yana tambayansu ko akwai ɗan wani abu na abinci. Kowace mata ta ce wallahi yau kwana na kaza ni ma Rasulullah babu abinci, ko dabino babu, ko dabino babu. Har annabi ta kai ga yace to bari ya fita daji wajen neman aiki. Kaga irin annabi sallallahu alaihi wasallam ya yadda ya je ya nemo ma iyalinsa abinci, kai kuma awa. Ma'aiki ya fita a cikin daji sai isko wani mutum yana da dabbobi masu yawa. Sai annabi ya ce masa neman aiki na fito yi. Sai ya ce to zan baka aiki, ka shayar mun da dabbobi na ruwa, ga guga a nan, amma da sharaɗin kowane guga zan baka dabino ƙwaya kaza. Ma'aikin Allah ya ce ya yadda. Kafin ya fara aiki sai ya ce da shi sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu uqudul ujira ujratahu qabla an yajfa arquhu. Yace naji manzon Allah ya ce ko ba dan kwarigo haƙƙinsa kafin zufansa ya bushe. Ashe bai san manzon Allah bane kenan, shi ma watakila hadisin balagana ne, labari ne ya iso masa, bai samu ganin annabin ido da ido ba. Yake ce masa manzon Allah ya ce in an maka kwarigon aiki to ka biya mutum kafin zufansa ya bushe. Annabi ya ja ruwa guga ɗaya, guga biyu, guga uku, yana cikin ja sai guga ta tsinke kawai sai ta faɗa cikin rijiya. Shi ko wannan mutum ba haƙuri, guga ta tsinke, a madadin ya yi uzuri sai ya ɗau hannu sai ya mari annabi da shi sallallahu alaihi wasallam, sai da yatsunsa suka fito a fuskan ma'aiki alaihi salam. Sai ga wani mutum ya biyo wurin annabi da ya ba shi haƙuri suka dai rabu lafiya. Wani mutum da ya biyo akan hanya sai ya ga ma'aiki Allah, sai ya ga alaman yatsu a fuskansa. Sai ya ce masa kai bawan Allah, me ya haɗa ka da mutumin nan da ya wuce? Ya ce kaji kaji, ɗiban ruwa ya zo ya yi mun, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, amma ga guga ta tsinke, ga abin da na yi mai. Ya ce ka ko san wa ka buga? Ya ce a. Ya ce huwa nabiyyu hadhihi al-umma. Ya ce ai wannan shine annabi Muhammadu. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi. Hankalinsa sai ta sai fashe da kuka. A nan ya ɗauki gatari ya ɗora hannunsa saman icce, hannun da ya mari annabin ya umurci wanda yake tsaye da shi ya ce ka sare mun hannun nan. Aka sa gatari aka tsinke hannu, ya ɗauki hannun ya ɗora a kaya yana kuka har gidan manzon Allah. Yana zuwa sai ya yi sallama, da ya yi sallama ɗaya, ya yi biyu, ya yi uku, annabi yana tare da wasu ba'adin sahabbai a cikin gida. Sai ya ce masa Sayyidina Ali, ka je ka diba waye ke sallama a ƙofar gida. Sayyidina Ali yana zuwa ya ga wani mutum ne cikin mummunan hali. Sayyidina Ali ya tausaya masa akan wannan yanayi, ga jini yana zuba, ga hannu ya ɗauko akai. Ya ce wannan mutum me yayi kuma haka? Sai ya koma ya ce ya Rasulullah, ka ji halin da na isko mai sallama. Sai ya ce ya Aliyu, ka san waye ne? Ya ce ya Rasulullah, ban san shi ba. Ya ce ai shine huwa allazi ladamani bil ams, shine wanda jiya ya mare ni. Sai da na ce ya Rasulullah, a yafe masa, ya shiga hali. Ya sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ai asabru inda sadamatil ula.
Ya ce, ya Aliyu, bari in gaya maka da sauran sahabban da kuke, ai ban ɗaga ƙafata a inda ya mare ni ba sai da na yafe masa. Abin da ya mun na yafe masa ai. Ya ce, ya Rasulullahi, to yanzu ga halin da yake ciki. Manzo Allah ya ce masa Sayyidina Ali, ka je ka riƙe hannunsa, ka yi bismillah, ka ɗora hannun, zai tsaya. Sayyidina Ali yana zuwa ya karɓi hannun bawan Allah, yana ɗora sai ga hannu ya koma kar har ya fi mai lafiyar lafiya. Sai ya ce kuma ga abin da annabi ya ce a gaya maka. Ya ce a taimaka masa da ya ga annabi ido da ido ne ya ƙara samun natsuwa. Sai ga shi ya ga annabi ido da ido kuma ya ƙara samun natsuwan cewa annabi ya ce ya yafe masa, ya ce kuma ka roƙa mu Allah, ya ce zan roƙa maka Allah ma ya gafarta maka. To kun ga wannan shine faɗin Allah, ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allah.
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا.
Barakallahu fika. Allah ta'ala ya ce ya ku masu imani, ku tuba ga Allah tuba tsatsarkan tuba. In kun yi tsatsarkan tuba to za ku haɗu da gafaran Allah. Allah yana gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisul qudsi, ya ce da za ku zo mun da zunubi cikin ƙasa, ya ce da na zo muku da gafara cikin ƙasa. Da za ku zo mun da zunubi yawan sammai da ƙasai, ya ce wallahi da na haɗa ku da gafaran da ya lunka shi. Jama'a, ƙofa bata wato lokaci bai ƙure ba. Mu ɗaga hannayenmu, mu zubar da hawayenmu, mu roƙi Allah ya gafarta mana, kuma mu tuba tsarkan tuba, mu cika wannan sharuɗa da mai Ahadari ya gaya mana, shuruɗu tauba salas, shine annadamu ala ma fata, wa niyyatu Allah ya'uda ila dhanbin fi ma baqiya alaihi min umrihi. Sa'annan na uku shine wa an yatrukal ma'asiya. Allah ya gafarta mana, Allah ya karɓi tuban mu. Ana ya kamata mu dakata. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure kuma Allah ya fi mana. Wa aqulu ma aqulu, astaghfirullah alazim li wa lakum, innahu huwal ghafurur rahim. Amin ya rabb.
Saurara daga bakin malam, Allah ya ba mu ikon amfani da shi.
Amin ya Allah ya Rahman.
To kamin tambayoyi, kamar yadda aka saba, wannan tafsiri an fara shi yau 1 ga watan Ramadan
Na'am. Na'am, amin, amin, Allah shi karɓa mana.
har zuwa lokacin da za a gama wannan tafsiri da ikon Allah.
Na'am, sai ka ɗan ɗaga muryanka.
Sannan kamar yadda aka saba a duk shekara, wannan tafsiri na malam ana sa shi a gidajen rediyo.
Na'am. Na'am. Na'am.
Akwai gidan rediyon Pride FM Gusau da kuma Vision FM, wanda a bara an sa wannan gidan rediyo a Rediyo Nigeria Pride FM da misalin ƙarfe 12 na dare zuwa ƙarfe 1 na dare, wanda a bana an samu canjin lokaci inda aka dawo ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 10 na safe. Sai Vision FM a bara sun samu na 4:30 zuwa 5:30.
Na'am.
Bana an samu canji, sun dawo da shi ƙarfe 7 na safe zuwa ƙarfe 8 na safe.
Na'am.
Wannan shi a canjin lokutan da aka samu a gidajen rediyo.
Na'am, alhamdulillah.
Kuma da wannan mashahurin malaminmu da mu 'yan kwamiti da dukkanin 'yan makaranta muke godiya ga gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Dauda Lawal, wanda suka ɗauki nauyin sa wannan tafsiri a Vision FM har a yi azumi a ƙare, sun biya kuɗi a iyaka maka maka tafsiri ana sawa.
Na'am.
Sannan ɗalibai na wannan makaranta sun yi ƙoƙari inda suka haɗa kuɗi kusan naira 527,000, wanda har yanzu ƙofa buɗe take saboda akwai ciyarwa. Sannan har yanzu kuɗin gidan rediyon na Pride FM ba yi da kammalawa ba, wanda har yanzu ƙofa buɗe take, amma dai yanzu haka an haɗa kuɗi naira 527,000.
Alhamdulillah.
Daga cikin waɗanda suka taimaka da gudunmawa mai rinjaye akwai Alhaji Murtala Mai Yadi Gusau da Honorable Lawal Hussaini Permanent Sakatare da Malam Yakub Bauchi da Dr. Aminu Dan Kura da Alhaji Jamilu na Makka da Alhaji Umar Dan Sadau da Alhaji Babangida Mai Burodi, Dr. Sahilu Liman da Bashir Garba FMC da Ahmad Garba Sarki da Malam Awal Chairman da Bello Hamza da Suleiman Ciroma da Malam Shamilu da kuma Mubarak. Akwai sauran mutane da ke doyoyin da list ɗin yake yana nan cikin doyoyin
Na'am. Na'am, akwai su Malam Bello Mafara da sauransu.
Da su Malam Bello Mafara shi ne Bello Hamza.
Na'am, to alhamdulillah. To sauran waɗanda ba a samu
su ba Gobiri mai magani sun ba da, su Malam Jamilu Chairman, to mutane da yawa da irin su Malam Abdullahi Bara'u, duk dai sun ba da tasu gudunmawa.
Na'am na'am
Allah ya saka kowa da alkhairi.
Amin ya rabbal alamin. Su Malam Anas.
Da Malam Ba mu gane shi ba har yanzu shi.
Malam Anas. To Allah ya kawo su.
Katako.
Na'am.
Shi ma zai aiko da naira 50,000.
To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bashi, Allah ya saka da alkhairi.
Kowa buɗe take.
To alhamdulillah.
Yan makaranta sai a ƙara azama.
Na'am.
To.
To Allah ya bada iko, Allah ya bashi iko, Allah ya bashi iko, masha Allah.
Sai tambayoyi.
Ka ci mai baki da albasa ko? To alhamdulillah, to masha Allah, na'am.
Sai tambayoyi. Akwai kuma gudunmawar da Malam Jamilu ka ya ce ga a wani suna
To Allah ya saka da alkhairi, to Allah ya karɓa, Allah ya karɓa, mun shiga Allah, muna godiya ƙwarai.
Sai tambayoyi. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam, barka da shan ruwa, Allah ya ƙara lafiya, amin. Tambaya ta ya ce ita ce dattijon da ba ya iya yin azumi da kuma mara lafiya wanda ake gaba zai warke ba, yaya za su yi da batun azumi?"
Na'am. Wanda Allah, abu na farko dai godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala bisa ga waɗannan bayin Allah da suka ba da waɗannan gudumawa. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sa ma dukiyansu albarka. Waɗanda ba su bayar ba, ƙofa a buɗe take daga nan har a ƙare watan Ramadan. Kuma insha Allahu bisa ga tsarin da muka yi a wannan makaranta, da izinin Allah makaranta za ta ci gaba da ɗaukar nauyin karatunta. Ko da wani zai zo daga baya, sai dai ya zo ala barkatillah, amma ita makaranta in Allah da ita za ta ci gaba da tafiyar da komi nata. Muna roƙo Allah ya ba mu sa'a dan mun yi wannan tattaunawa, kuma insha Allahu za mu ci gaba. Don haka kofan taimakon mu a buɗe yake. Ya kamata a faɗi namba account ga duk wanda ya tashi taimakawa, sai ya yi ƙoƙari ya turo, a bari zuwa in Allah kai mu gobe sai a turo namba account. Don haka ƙofar mu a buɗe take, Allah ya ba mu ikon taimakawa. Akwai bayin Allah mabambanta masu bin wannan karatu, muna da masoya da yawa cike da wannan gari, cike da jihar Zamfara, cike da ƙasa. Muna da masu bibiyan mu da yawa, kuma masoya ne, suna mana fatan alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ka yawaita mana iri-irinsu a wannan muhadara namu mai albarka. Abu na biyu, kamar yadda aka ce, wannan gudunmawa da ka bayar kana iya sarrafa ta ta zamo maka waƙafi saboda Allah. Ma'ana wato kana iya mai da ita sadaqatul jariya, kamar mahaifinka, kamar mahaifiyanka, kamar ɗanka da abokinka, ka ce Allah ya kai mai ladan, kuma Allah zai kai masa. Abu na biyu, wannan abu da ake yi na ciyarwa da sauran al'amura na taimako, kana iya yin tawassuli da shi, Allah subhanahu wataala ya biya maka bukatanka. Don haka ƙofar mu a buɗe take, za mu ci gaba. Lokaci ya abin ƙofar mu a buɗe take akan neman taimako. Kuma wannan neman taimakon da kuka ji ana yi, wallahi ba muna yi ne dan cewa mu ba za mu iya yi ba, wallahi ba dan haka muke ba. Muna yi ne don kuma mu taimake ku. Dan duk wanda ya ɗauki wani abu ya bayar, to kansa ya taimaka, ba wani ba. Allah maɗaukin sarki ya gaya mana, ka yi wa kanka tanadi, ka yi wa kanka shiri. To wannan duk abin da ka bayar kanka kai ma. Don haka mu dage mu taimaki kawukan mu dan fatan Allah ya kawo mana ɗauki da gudumawa. Allah ka yi mana muwafaka. Anan za mu dakata saboda lokaci. Abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure kuma Allah ya fi mana. Tambayoyi sai in Allah maɗaukakin sarki ya kai mu gobe za a amsa su baki ɗaya. Wa aqulu ma aqulu, astaghfirullah al-azim li wa lakum, innahu huwal ghafurur rahim. Ya rabbal alamin, amin amin.
Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu a wannan rana, a wannan lokaci, a wannan wata na Ramadan. Mun ta roƙon Allah ya kawo mu, kuma Allah ya karɓa ya kawo mu, kuma mun ga fara wannan tafsiri. Allah shi ba mu ikon ganin ƙarshe tare da lafiya, kuma abin da muka saurara ga malam, Allah ya sa amfani mai amfani al'umma baki ɗaya, kuma Allah ya saka malam da alkhairi, kuma Allah ya ba mu damai ko iko na zuwa mu saurari wannan tafsiri. Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu lafiya wadda za mu yi amfani da ita mu zo mu saurari wannan tafsiri na malam. Waɗanda kuma ba su samu dama ba, Allah ya ba su ikon saurara a kafafen rediyo su amfana. Muna fata alkhairi ga malam, ga dukkan al'umma. Gudunmawa kuma da suka bayar, Allah saka musu da alkhairi. Sai da yake ba dogon lokaci ba, sai mu yi fatiha baki ɗaya. Allah ya ba mu lafiya, zama lafiya da sauran bukatunmu Allah ya biya muna. Allah ya ba garuruwanmu lafiya, unguwanninmu lafiya da zama lafiya, ya ba ƙasanmu lafiya da zama lafiya, da jihanmu lafiya da zama lafiya. Fitintunu Allah ka jaye muna su, Allah ka jaye muna su, Allah ka jaye muna su, ka ba mu lafiya, ka ƙara mana arzikinmu. Matsalolin rayuwa Allah ka ba mu sauƙi, Allah ka ba mu sauƙi, Allah ka mana sauƙi. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah rabbil alamin.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.